Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Takarar gwamna jihar Kano ba takarar wasa bane, kuma muna ta jin wasu magoya bayan ka suna fitowa suna ce za su taka bakin farantin. To mu dama mun shiru ne tunda ka tsawatar, to yanzu muka shigo rigiman.
Wai kai kolo kake ko goyon APC kake? To saboda haka in ka shirya mun shirya, mun ji kana cewa wai sanata mai gashi saura kwanaki kaza i sauka.
Mu a jihar Kano ma wato ba mu da 'yan hamayya ko 'yan adawa.
Ko ya girma Kwankwaso a garin Kwankwaso, Abdul Kadir, ina gaya ma na Gogil shine masoyinka, shine dan siyasa mai ƙauna al'ummar garin Madobi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in nake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa bisa tsari na demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa ya bayar da dama. Mu kamo sahun shirin a wannan rana da leƙawa zauren majalisar wakilai ta ƙasa, inda kwamitin da ke bin diddigin kuɗaɗen da aka kashe a ma'aikatan gwamnatin tarayya ya buƙaci a gabatar da wasu daga cikin tsaffin shugabanni da ma masu ci a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, sakamakon yadda suka gaza bayar da bayanai kan asusun ma'aikatunsu. Kwamitin dai ya bayyana cewa wasu daga cikin ma'aikatan sun gaza kare kansu tare da bayar da bayanai kan kuɗaɗen da aka tura musu a gaban kwamitin majalisar. Rahotanni dai sun bayyana cewa ofishin babban mai binciken kuɗi na gwamnatin tarayya daga shekara ta 2014 zuwa 2018 ya gabatar da wani bayani gaban kwamitin majalisar wanda ke nuna wasu daga cikin shugabannin hukumomin sun gaza bayar da bayanan kuɗaɗen su. Jaridar Zafant ta rawaito cewa kwamitin ya kuma ce ma'aikatan sun karya dokar kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 85 ba cikin baka, inda kwamitin ya ambato hukumar inshorar lafiya a matakin ƙasa da hukumar gidaje ta ƙasa da kuma kamfanonin da ke da ruwa da tsaki na ɓangaren sadarwa, sai kuma wasu hukumomin na daban waɗanda kwamitin majalisar ya buƙaci su gurfana a gaban EFCC domin dai yin bayanin waɗancan kuɗaɗe. To wannan kenan. Biyo bayan zarge-zargen da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta gudanar ga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa kan wasu abubuwa, ciki har da matsanta wa gwamnonin PDP suna kome cikin jam'iyyar APC. Yanzu haka dai APC ta ce kamata ya PDP ta kalli ƙalubalen da ke cikinta bayan waɗancan zargi ba. Jam'iyyar dai ta bakin sakataren yaɗa labaran kwamitin rikonta, Sanata John James, ta nuna cewa taron da gwamnonin PDP suka gudanar jiya a jihar Bauchi sun tattauna abin da ba shi da tushe balle makama, domin kuwa a cewar John James, dukkanin gwamnonin da suka sauya sheka zuwa cikin jam'iyyar APC gamsuwa da tsarin gwamnatin shugaba Buhari da kuma demokaradiyyar cikin gida da jam'iyyar APC ke gudanarwa ƙarƙashin shugabanta na riƙo Mai Mala Buni ya sanya su barin jam'iyyar PDP. A dai cikin wannan tattaunawa, gwamnonin jam'iyyar PDP sun kuma zargi gwamnatin APC da gaza samar da tsaro da kuma farfado da tattalin arzikin ƙasa da ya jima cikin wani hali. Sai dai kuma jam'iyyar APC ta musanta hakan, inda ta ce gwamnatin shugaba Buhari na iya ƙoƙarinta wajen ɗora ƙasa a tudun mun tsira. Kazalika ta cikin wannan sanarwa, Mr. John James ya kuma ce mallakar katin zaɓe shi ne kaɗai zai iya tabbatar da zaɓen shugabanni masu kishin ƙasa daga matakin ƙananan hukumomi har ya zuwa matakin shugaban ƙasa, ba wai jefa zargi ga jam'iyya mai mulki ba. A don haka duk wani zargi da gwamnonin PDP za su gudanar ba shi da tushe balle makama. Domin kuwa a cewar John James, ya rikicin cikin gida ma dai da ke damun jam'iyyar PDP ya isa misali wajen sauya shekar gwamnonin zuwa cikin jam'iyyar APC. Sai dai a nan Kano wata sabuwa ce ta kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar APC, inda wasu daga cikin mambobin jam'iyyar ke ci gaba da nuna wa juna yatsa kan batun kare tafiyar gwani ko kuma wanda suke hasashen zai gaji buzun gwamnan Kano a shekara ta 2023. Farawa da kalaman Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman a cikin jam'iyyar APC, wanda bayan yaba wa gwamnatin Kano ya kuma ja hankali ga wasu masu buƙatar gadon buzun gwamna ga Ganduje.
Saboda hidiman da yake ma al'ummar jihar Kano da kuma irin tiritirin da yake ma jam'iyyar APC. Sannan kara yaba ma Honorable Murtala Sule Garo, yaƙi sai da Komanda, a yadda ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki APC, ya taimaki NPDP, ya taimaki talakawan jihar Kano domin tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ta zauna lafiya, don tabbatar da cewa jihar Kano ta zauna lafiya, shi yasa muka zo mu yaba mai. Sannan
Kamar misali, ko a ɓangaren ku na masu buƙata ta musamman, da me kuka amfana?
A wannan gwamnatin jihar Kano mu ba wa abin da za mu ce mata sai dai mu yi godiya. Sannan kuma ƙara jan hankali da Sanata Barau Jibrin Maliya, wadda ake ta magana cewa za ka yi takara jihar Kano. Takarar gwamna jihar Kano ba takarar wasa ba ne, kuma muna ta jin wasu magoya bayan ka suna fitowa suna ce za su taka bakin farantin. To mu dama mun shiru ne saboda tunanin mu muna so ka tsawatar, amma tun da ka tsawatar, to yanzu muka shigo rigiman a matsayin mu na mutane masu buƙata.
Amma me yasa za ku shiga rigimar tunda cewa ba shi da kansa ya ce zai taka bakin farantin ba, magoya baya ne?
A shi yake ce zai taka bakin faranti. Idan ba Shi ya faɗa tun da Me yasa bai zo karanta wanda suke faɗa ba?
shi a ina ya faɗa? A ina ya faɗa?
Mu ai abin da muke magana nan shine muna magana ne shi a matsayin sa na sanata ya zo ce a abin da wani suke ba da yawana suke ba.
Shikenan sai wani ya laifi kuma sai a jingina wa wani.
To shikenan idan aka dai aka yi sata, shikenan ina aka ce cewa mu ga wanda ya turo ba za bincike shi ba a matsayin mu na mutane masu buƙata na
Amma fa su ba sa cewa wai shi ne ya turo su.
Shi ya turo su, idan ba shi ya turo su me zai sa ce ba shi Hujja na shine sun yi amfani da sunan siyaƙin magana, amma na son tabbatar maka da sanata cewa shine wannan maganar takarar da kake so kake magana, to ko takarar sanata ma mun ga mutane masu buƙata na musamman na Kano ta Arewa kar su ƙara fitowa su zaɓi Sanata Barau, kar su ƙara fitowa su tallata Sanata Barau.
Menene hujjar ka na cewa
Muna son tabbatar maka da cewa saboda cewa bai cancanta shi ya zama shugaba ba saboda
Amma da aikata aikatan da aka ce Kano ta Arewa suna ta yabawa 'yan Kano ta Arewa.
Mu ba mu san aikin da yake ba.
Sai dai kuma Yarima Suleiman Ibrahim na faɗin hakan a gabar dashi kuwa da Tija Alhaji Sani Garka ɗan Batta ke cewa sun gani a ƙasa game da sanatan yankin Kano ta Arewa.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Abba, Kuma tare da Abdullahi Umar Ganduje gwamnan Kano.
Dan baba.
Ganduje gandun aiki, ɗan Umar mai gadar sama, mai titin ƙarƙashin ƙasa. Abin da yasa nake haɗa in yaba musu gaba ɗaya, wato 'ya'yan gidan mutum ɗaya ne a siyasa. Ganduje ɗan gidan Rimi a siyasa, Barau ɗan gidan Rimi a siyasa, Garka ɗan gidan Rimi a siyasa. To dole zan yaba musu domin me uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a siyasa.
Baba, duk da sun fito gida ɗaya, batu ake na cewar shi Barau ga buƙatar sa, Ganduje kuma ana ganin cewar kamar ba zai bashi ba.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne ba. Al'amarin na Allah ne. Abba, Da wannan nake isar da saƙo ga mai girma Sanata Honorable Barau Jibrin Kabo, wato hakimanmu na Santoriya ta Arewa suka ce Honorable Barau Jibrin in musu godiya saboda kaɓakin arzikin da kai musu.
Dan baba.
Sannan daga tanmu na Santoriya ta Arewa suka ce in ma godiya saboda kaɓakin arzikin da kai musu, kuma su ne maka fatan alkhairi, Allah ya mai da ƙoƙo masaki.
Baba, me aka yi musu?
Wato tsayin ga maka ba da Kano ba tukunna, muna da jihohi 19 a arewa, na jihohin arewa 19, muna da sanatoci uku uku so 19, ina kaman Barau.
An bincika ko baba?
Haba haba ɗagaji, in banda Barau Jibrin Kabo, wa ya kawo kujiri na ƙasa da ƙasa daga Kano zuwa Nijar? Amsa, Barau Jibrin.
Amma baba, ana ganin aikin baya yiwuwa a zahiri.
Wa ya kawo kujiri na jiha da jiha daga Kano zuwa Katsina? Amsa, Honorable Barau Jibrin. Dan Jibrin mai zakkan kujiri, ina gwanin wani ganawa, dan Jibrin kowa naka.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Hatta a jam'iyyar PDP ma Inuwa Sori Gai ne ya shigo da ya ba wa Sanata Barau Jibrin kan yadda yake ƙoƙarin samar da ayyukan raya ƙasa ga al'ummarsa, wanda dai yayi martani kan wasu kalamai da ya ce wani ɗan siyasa yayi game da gwanin nasa.
Dole ne mu zo mu ce wa Barau ya kyautata wa al'umma, ya faranta wa jama'a, kuma dole mu ce yayi. Ni ka san na zo magana ta a rediyo faɗa nake yi an yi daidai, in aka yi ba daidai ba na ce an yi ba daidai ba.
To ina aka yi daidan, ina ne aka yi ba daidai ba?
To ai shi Barau Maliya Alaji dole mu ce yayi daidai. Duk Najeriya a APC ba mai imanin sa, ba mai tausayin sa. Sannan mun ji wasu ƴan burutun siyasa wai kai kolo kake ko goyin APC kake. To saboda haka in ka shirya mun shirya, mun ji kana cewa wai sanata mai gashi saura kwanaki kaza i sauka. To saboda haka Ku ai abun kunya ne ma ku zo kuna magana a rediyo mutane saurare ku, saboda abin da sa ku da masu gidanku ba ku san ci gaban jihar Kano.
Dan ya faɗi gaskiya kuma sai ka zo kana jifarsa da irin waɗannan kalamai.
Ba gaskiya ai faɗa ba, sirrin sai faɗa. Sannan kuma jirwa ta gwale, ina gaya maka shiga tetayinka. Barau Maliya ya fi ƙarfinka da kai da masu gidanka, kuma ba ma goyon bayan wannan abin da kuke yi a jihar Kano.
Wala Allah mai sauraro sai ce tunda kana ɗan jam'iyyar PDP ina ruwanka da tsallaka cikin jam'iyyar
Ai ni ka san bana hango gaskiya na ki faɗarta ko da a wata jami'a kake, muna da mu'amala da kowa. To sai dai mu ce magoya bayan Barau Maliya ba za mu zo mu watsa muku sa'i da ba, muna goyon bayan Barau Maliya tunda iya tausayin al'umma, iya taimaka talakawa, ya ba wani mota, ya ba wani babur, ya ba wani gida, ya ba wani kuɗin aure. Kai jin Najeriya ban ga mai imanin sa APC ba. Saboda haka duk wanda kuma ya shirya wannan rigimar ya ɗora ta zuciyarsa, duk wanda ya shirya na shirya, kuma ba za mu yadda ka zo ka dinga mana bamburutu a siyasance ba, ba ma yin sa, ba ma ta da shi. Barau Maliya muna gaya mai gida gona ma ya ɗauko takarar gwamna ma ya baka da Allah ya danka ma annan saboda ka dace da kujera.
Inuwa Sore Gai kenan daga jam'iyyar PDP. To amma gaba ce da shi kuwa Musa Zankan ke faɗin tun da batu ake na yabo, wajibi ne su yaba wa wakilin ƙaramar hukumar birni a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, wato Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, bisa yadda yake ƙoƙarin tabbatar da jam'iyyar APC guda dunkulalliya a nan jihar Kano.
Duk wanda yake cikin jam'iyyar APC yau a jihar Kano, ina mai tabbatar muku ya ci albarkacin Malam Ibrahim Sha'aban Sharaɗa. Sakamakon ɗan malam jikan malam ya yi ƙoƙari yadda ya je Abuja, ya je ya shiga ya fita ya kulle kulle aka karɓo jam'iyyar nan, aka zo aka tabbatar da ita ga hannun Baba Ganduje. To Baba Ganduje, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa masoyinka ne, ka riƙe shi tamkar ɗanka wanda ka haifa a cikinka. Wannan bawan Allah kuma zai ɗora akan abin da ya a bayan na karɓo jam'iyyar nan domin a zo a ɗora Gandujiya ta zo ta ci gaba da aiki yadda ake so.
Shi gwamnan ya ce baya tare da Sha'aban ne ko Sha'aban ya ce baya tare da gwamna?
A waɗansu ne ai waɗanda suke yan baki da kunu su ne suke zuwa suna gaya wa mai girma gwamna Sha'aban Sharaɗa.
Kamar suwa?
Suna nan da yawa mana, ai ba fili bane wannan sai na ce fili da yawa.
Ai ka sauƙaƙa mai sauraro.
Min sauƙaƙa mai sauraro, ina mai tabbatar maka a yau a jihar Kano ko memba ko sanata arzikin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yake ci.
To ta ina?
To ga jam'iyya nan yanzu har an yi shekara 8 ga ta nan ta kusan karewa, don haka ai dole a ce san barka muna gode wa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Baba Buhari ka turo mana da wakili wanda yake masoyinka, ka duba fa lokacin da Buhari ya zo nan jihar Kano, in gaya maka yadda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ringa kama wa mutane otal otal wanda za su zo su kawo harkar ya za a yi tsaro ya zo ya zauna standard. Jami'an tsaro an kama musu guri inda za su zauna, wanda suka zo daga different gurare an kama musu gurare a jihar Kano.
Amma yanzu kallon da ake mai cewa ya ɗauko wata kwangila ne na rusa jam'iyyar APC.
A ba yadda za a aikace Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ɗauko rusa jam'iyyar APC. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ɗauko yadda za a yi a raya jam'iyyar APC. Ka duba fa shine fa wanda ya ebi matasa ya ɗauke su ya kai su ƙasashen waje, ya ebi waɗansu kuma a nan cikin gida yake biya musu scholarship. Sannan kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine fa wanda yake biya wa marayu kuɗaɗen makaranta.
Musa Zankan kenan a jam'iyyar APC, kuma a ƙaramar hukumar birnin Muhammad Idris matashin ɗan fansho muka jiyo na gudanar da wasu jawabai yayin taron bayar da tallafi da ɗan majalisar tarayya na wannan yanki ya gudanar.
Waɗansu an ba su 50,000 50,000, waɗansu an ba su 20,000 20,000, banda ƙungiyoyi da aka ba su shanu suka je suka yanyanka. To kaga wannan ai dole ka yaba wa wakilinka, domin ko ba komai an ce da mai kama ake yin kota. Ranka da mai girma gwamna, ban ji daɗin maganar da ka faɗa ba, ko da yake ban ji ka ambaci suna ba, amma dai ido ba mu dube ya san kima. Mai girma gwamna, a baya lokacin da Sha'aban yake taka maka rawa, musamman misali tsakaninka da gwamnatin tarayya, an kulle ƙofa ya buɗe maka. Da kunne na na ji ka a wajen dina kana cewa sauro mai hana giwa bacci. To na yi mamaki kuma yanzu ka zo kana cewa wani ɗan majalisa ya ci taliyar ƙarshe. Wato abin da yake ban mamaki, gaskiya baka da mashawarta, masu baka shawara ba su baka shawara daidai ba. Ga tarin shekaru, ga tarin ilimi, amma a wayi gari a ce kana rigima da ɗan cikin ka. Kaga dai a cikin ruwan sanyi kun ɗaukaka Sha'aban, domin Sha'aban yanzu ya zama ba ma sauro mai hana giwa bacci ba, sauro mai hana karkandan bacci. Kafa wayi gari a ce yaron nan rikar tasa ta kai kanka mai girma gwamna ya hana ka bacci. Kai hankali da rigima da yaron nan, domin wallahi mutanen Kano musamman matasa sun waye, sun fahimci
Kujerar Sha'aban kujerar su ce mata matasa, domin duk kujerun nan gaba ɗaya da kan gwamna, shugaban ƙasa, sanatoci, rep, ba dan shekara 30 da wani abu sai wannan.
Muhammad Idris matashin ɗan fansho kenan na jam'iyyar APC. APC da ɗan na'au da gidan shanu ya shigo da yin wani karatun nune ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale kan wani da ya ce suna ganin zai kai su ga tudun mun tsira.
Cancanta da nagarta ya sa muke ta kiraye-kiraye akan Honorable Engineer Sani Ɗahir Tasha Ɗorayi, duba da yanayin abubuwan da yake shimfiɗa wa mutane na alkhairi. Mu kuma 'yan gwagwarmaya ne Kano 44 local government, duk inda muka ga mutum mai taimako da mu da al'ummar wannan karamar hukumar za mu iya bakin ƙoƙari mu kiraye-kiraye a kansa akan ya fito ya tsaya musu takara ta majalisar tarayya.
Wata irin gogewa yake da ita har kuke kiran wannan ɗan tahaliki kan ya zo ya tsaya muku takara?
Wannan bawan Allah ɗan kwangila ne, a kodayaushe harkokinsa suna Abuja zuwa Kano. In kaga ya shigo Kano zai zo ya gana da kungiyoyi ne na karamar hukumar Gwale dan ya taimake su. Wannan sallar ya yi musu abubuwa na alkhairi abin aka faɗa.
Kai ma cewa kai ɗan kwangila, kaga bai san siyasa ba kenan.
Ayya to ai su duk wanda ya fara ai ba da ita aka haife shi ba, kaga kenan shi ma dan yau ya ce ya shigo cikin wannan tsarin iyanan, kuma duk da haka dama can mutum ne nagartacce ne waɗanda ya tsaye da mutane an taimaki mutane, kuma kaga ya kamata a ce kiraye kirayen da ake akan sa ine mai fatan alkhairi. Sannan kuma muna jan hankalinsa, ya kamata a ce ƙungiyoyin nan na Gwale da suka haɗa kawunan su, ƙungiya kowace mazaɓa tana zuwa tana kawo mai ziyara. To a wannan gaban nake kira ga shi, ya kamata ya fito ya amsa kiraye kirayen al'ummarsa.
A koda yaushe akan ji aman ɗan na Audu gidan shanu a ƙaramar hukumar Kumbotso, yau sai gashi an gan shi ya tsallaka ƙaramar hukumar Gwale. Anya za a ce babu wata kuwa?
To ai ita gwagwarmaya babu inda ba za ta jefa ba. Idan kana gwagwarmaya yau in cewa aka yi gaɗin na Audu can a Enugu, kai ka san gwagwarmaya ce ta kai ne. Sannan kuma duk mai sauraron kafafen yaɗa labarai ya san mu mutane ne masu binciko nagartattun mutane waɗanda ya kamata su zo su nagarci mutanen su, waɗanda in mutum ya zo iya wakiltar mutane za su tabbatar da cewar yanzu suka samu wakili na gari.
Ɗan na Audu gidan shanu kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma da yake muna wannan yanki, bari mu ɗauki kalaman Honorable Musa Dan Zaria kan yadda ya ce gwamnatin na ƙoƙarin rufe babun Kwankwasiya a nan jihar Kano.
Mu a jihar Kano ma wato ba mu da 'yan hamayya ko 'yan adawa.
Amma 'yan hamayyar ne suke cewa batun sallan naku da aka gudanar an yi ne 'yan jam'iyyar ma san ana yi ba.
To magana ta gaskiya da 'yan hamayya ko akwai su ɗan da abin da ya kamata su yi shine mun ji waiwai ana iya ɗan jagoran su ya shigo cikin garin nan. Wannan dalilai yasa da ya zo sai ya yaba masu ya ga cewa me ya kamata domin wahalhalun da suke. Yanzu ba gashi ba 'yan ɗarikan Kwankwasiyan da duk kake gani mabiya kungiyoyi a yanzu fitowar hular dangwani da aka fara yawo da ita a yanan gizo gizo ba ta tashi hankali bai ta nuna cewa ni nake ganin dangwani harkar nan da gaskiya ɗauki tuka. Wannan dalilai bai yasa ba za ga cewa su wancan ɓangaren wanda jagoran su ya taɓa faɗan cewa mayan gwamna baya gwamna.
Ko dai siyasar da shi wancan jagora da kake ambata ta razana 'ya'yan jam'iyyar APC ne a wannan jiha?
A'a, ai ba shine dalili ba, ai wani ɓangare ne an kirawo wasu mutane shugabannin ƙungiya na ƙananan hukumi 44, an ɗauki wata laida an ba su. Wannan laida a cikin shin soyayyen nama ne ko hula ce ita ma da take da wata alama ko riga ce.
Bahaushe ya ce ana yi da kai yafi ba a yi da kai.
Eh to ai muna jawo hankalin mutanen domin ni kamar ni dan zare mutanen da suke ta mana waya kullum su ji abubuwan da yake faruwa. Ai a cikin ɗarikar Kwankwasiya na akwai mutanen da suke ƙaunar mai girma gwamna, suka yadda mutum ne wanda yake da kishin jihar Kano, suka cewa bar su zo a haɗe da su ko babu komai ko ba sa jam'iyyar su ba da gudunmuwa dan ganin jihar Kano ta ci gaba. Irin waɗannan abubuwa muke kira kullum su riƙa tuntuɓa ya ake ciki. To gaba ce in ta zo za mu zo mu masu bayani. An dai kira taro kuma an ɗauki laida ko soyayyen nama ne a ciki ko huluna ne ko mene, za mu jira mu ga hulunan dangwani dai sun fito duniya ta fara ganin sun fara yawo. Shin akwai wannan hulunan za su yawo sai mu gani.
Idan ka ce akwai masoyan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin jam'iyyar PDP Kwankwasiya, me yasa aka gansu sun raba gari da shi?
A'a, ai ka gane wasu ne waɗanda suke da tunani. Ai akwai aƙida daban kuma ra'ayi daban kuma fatan alheri daban. Ai akwai mutumin da ba kwa tare da shi amma saboda yana layi mai kyau yana abubuwa na alheri kai ba masa, ai masu kishin jihar Kano ne su, ba jam'iyya ba, ba mutum ba, jihar Kano suke kallo.
Musa Dan Zariya kenan a APC Gandujiya. Daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ya shigo da yaba wa guda cikin jagororin yankin nasa bisa yadda ya ce ya ciri tuta wajen gabatarwa da al'ummar ayyuka.
Nasiru Ibrahim Matage a kwanakin baya ka samu mutane sama da mutum 250 an musu aikin ido a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ciki har aka sami waɗanda sai an tafi da su asibiti an musu aiki, kuma Allah cikin ikonsa aka samu wasu da hawan jini aka ce a dawo a ba su magani, da suka warke aka je aka yi musu aiki. Bayan wannan shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya raba magunguna a dukkanin garin Dagaci 31 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda kwalara ma da aka zo aka yi a cikin garin Dawaki, Nasiru Ibrahim Matage shine ya kawo gudunmuwar magani. Allah cikin ikonsa.
Aka samu sauƙi. Don haka babu abin da zai hana mu mu iya yin kira da shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu ya zamo shine jagora wanda zai taimaki jam'iyyar APC, zai taimaki jama'ar da suke a cikin jam'iyyar APC.
Sai dai kuma kallon da ake muku kuma kusanta shi wannan shugaban karamar hukumar, ba kwa nusantar da shi aikin da ya kamata a ce yayi wa al'ummar wannan yanki.
Wannan ita ce ta sa muke kira da shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu. Akwai wasu mutane gidan siyasar Alhaji Ubantulu waɗanda ba mu san meye dalilin da isa aka cire su daga mukami ba. In ka ɗauki siyasar gidan Alhaji Ubantulu ba, mutane ne ɗumbu da yawa a cikin jam'iyyar APC. Ka ɗauko irin su Ali Kore, irin su Kawu wanda yi takarar ciyaman, kuma har yanzu ɗinnan suna cikin jam'iyyar APC, irin su na gefe a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Waɗannan mutanen ba abin yarwa bane, duk da dai naji suna cewa Malam Dogo shine ya kore su daga jam'iyya. To Nasir Ibrahim Matage, kawa Allah kawa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka naɗa kwamiti mai ƙarfi wanda zai zauna da gidan siyasar Alhaji Ubantulu. Idan aka samu Malam Dogo yayi laifi wajen kore su, to ya zama dole kwamitin kai hukunta Malam Dogo a jam'iyyar APC.
Wai wane ne Malam Dogo nan da kake ambata?
Ni ina tabbatar maka da cewa a karamar hukumar Dawakin Kudu babu abin da zamu ce da Nasir Ibrahim Matage. Dan haka ka koma ka yi kira da mai girma gwamna, hanyar mu da ta tahi daga Dawaki zuwa Kwanar Dawaki da wacce ta tahi daga Dawaki zuwa Lahadin Makole, dan Allah dan ano mai girma gwamna ka kawo ɗauki ai mana titin nan saboda kar ai mana barin ƙuri'a.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Idan kuwa muka je yankin Madobi, Sunusi Kata ne ya leko da kalaman martani ga Kwankwasawa, musamman da ya ce sun gano masu yi musu ungulu da kan zabo a cikin tafiyar tsarin gwamnatin APC.
Musamman 'yan Kwankwasiya, waɗannan ɗalibai da kuka ɗauka kuka kai su ƙasashen waje, to dama yanzu ga abin da Madugu yake nufi, ga ranar su za ta zo, su zo su ma su zama kokas in zaɓe ya zo a haɗu da su su zaɓi Kwankwasiya. Da haka ku 'yan PDP ƙalubale gare ku, in kun yarda da wannan tsarin mu mun zo mu gaya muku gaskiya. Dan haka wannan ɗaliban ga amfanin su da ake tace ku ce ana cewa an kai su ƙasashen waje, to wannan dama dama Madugu ya ike da ta zo ta su da wasu tsofaffin tuwar ɗin 'yan siyasa, musamman daga ƙasar kuma mu wanda kuke ganin kun fi kowa kwambo da doro ko ya girma Kwankwaso a garin Kwankwaso. Abdul Kadir, ina gaya ma na Gogil shine masoyinka, shine ɗan siyasa mai ƙauna al'ummar garin Madobi, mai ƙaunar garin Kwankwaso. In ka yadda da 'yan tahi mu je musu kai ka jiyo mu ya ka ci mu faɗe, dole mu faɗa, ba wanda muke tsoro kuma wanda muke kwaɗayin kayansa.
Amma tunda Watakila ba jam'iyyar ku bace, kuma watakila ba tafiyar ku ɗaya ba, wala Allah ai da kun bar su, wala Allah kamar su sun san me yake musu.
In muka gaskiya dole mu faɗa. Da wannan karan muke godiya Baba Ganduje Khadimul Islam da shi da kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sulangaro a bisa yarda za a biya tsofaffin kansuloli haƙinsu, domin cin bahin nan ya yawa da gudu ya yawa. Kansuloli, ku kwantar da hankalinku, yanzu gwamna ya da Murtala ya da, saboda kansulolin garinsa na Kabo su suka kai ziyara suka roƙi alfarma, ya gaya musu irin wannan abin aka yi na alheri muke zuwa faɗa. Duk da kwanaki ba rawai mun abin arziki a kaina na fito na faɗa, wani ciyama mai haƙorin roba yake bugo waya yake cewa wayan sai ta kafa ta kai. Ciyama mai haƙorin roba, ina so in gaya ma a nan ƙaramar hukumar taku ta Kano, kai ba ɗan siyasa bane, Ganduje ne, Murtala Sulangaro ne, shugaban jam'iyya ne, duk in ba su da matsayi ba za ku bi su ba.
Amma me matsalar? Saboda ya ce kawai ka haɗe kafafuwanka, watakila a daina raba kafa.
Wannan yara ku ne mutanen Kwankwaso, ku kuka bi Kwankwaso kuka kada gambara ku da kotsan ku, kuma yan midiya ne.
Sunusi Kata Madobi kenan daga jam'iyyar APC. A baya-bayan nan daina daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali batun matakin da majalisar dokokin jihar Kano ta ɗauka kan dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, inda majalisar ta buƙaci gwamnatin Kano ta tsige shi tare kuma da gurfanar da shi a gaban kuliya. A wannan rana dai Awwalu Bala Makwarari ya shigo da faɗin majalisar na barin jaki ne tana kuma dukan taiki.
A baya fa ku kuka mai girma gwamna bore, kuma ka tafi kotu kai Madari kuka shigar da ƙara cewa gwamnatin jihar Kano ta biya ku hakkokin ku, kuma kotu ta ce gwamnati ta biya ku hakkokin ku. To idan baka mutunta kotu ba, me yasa ku a wancan lokacin kuka je kotun har kotun ta ce a biya ku hakkin ku? Akan doka kuke, akan oda kuke, kuma akan doka yake, kuma wajibi ne ku bi doka ku bi oda. Kuma mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado, ka gode wa Allah domin al'ummar jihar Kano sun ba mu sako, sun ce mu gaya maka suna tare da kai 100%.
Kai ma cewa kai waɗancan 'yan majalisa sun ce suna ba gwamna shawara ne akan ya cire shi, kaga ai shawara aka ce ba wai a cire shi ba.
To ai misali su sun isa su gaya wa gwamna abin da zai yi, ba kotu ta ce a dakata ba. Ina ma kira da wannan babbar kotu ta sa lalle lalle a kamo majority leader Madari domin ya karya umarnin kotu, domin kotu ta ce a dakata sun ki dakatawa. Da shi da shugaban kwamitin binciken dan majalisar nan mai wakiltar Ƙaramar hukumar Nasarawa Magi. Wannan abin da kuka yi ba ku kyauta ba, kuma mu al'umma ba ma goyon bayan ku.
Wata irin rashin kyauta suka yi?
Rashin kyautawa da suke, kotu ta ce a dakata, amma suka ƙi bin umarnin kotu, kuma kowa ƙarƙashin kotu yake. Ai a baya gwamnatin jihar Kano da ta dakatar da su, ƙara suka shiga suka ce a biya sakin su. Dan me su yanzu kotu ta ce a dakata suka ƙi dakatawa? To muna son mu gaya muku, mu a jihar Kano duk inda gaskiya take za mu faɗe ta, kuma mai girma barista mu yi Magaji Rimin Gado, abubuwan da yayi a baya na tsayawa tsayin daka akan 'yan kasuwa da cewa sai an tsaye da farashi, da abubuwan da ya na 'yan SAS akan gidajen mai da aka rufe, itaka da kafarsa idin gabi ana buɗe ana cewa da mutane mai, da abubuwa daban-daban na kwato hakki na waɗanda ba su isa ba. Wallahi mu yi ka gode wa Allah, kuma Allah yana bayan ka, kuma kana tare da nasara. Kuma 2023 Ubangiji subhanahu wata'ala ya biya maka dukkanin buƙatar da kake nema, domin duk inda gaskiya take nema muna bayan ta 100%, ba wanda muke shayi, ba wanda muke tsoro.
Awwalu Bala Makwarare kenan daga APC ƙaramar hukumar Birni.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.